Ne wasu shehunai ne, dama ba su da sana'arsu, ba su da sana'a, ba su da sana'a. Baka ga beran faira da ya je Ghana ana haɗo kuɗi, dama da yake ɗan kwaram ne, mayunwaci, mayunwaci, mabaraci, ɗan kwaram mabaraci. Yana tara masa kuɗi, yana ce ku tattara mun su, kuma su ta nan, ku ajiye su ta nan in ga littafi.
Ya saka a yi min haka da su yau gefe malam, saboda dinga ganin littafi da kyau. An gane yan uwa.
In na gama in ji daɗin mene, ya ji daɗin tara su. Mabaraci, ɗan kwaram, ɗan raraka, matsiyaci. Ka je ka nemi sana'a ka samu abin yi. Yawa, Allah ya sawake malam. To shine abin da ake fama da shi. To a wancan lokacin shi ma Malakul Muzaffar haka ne. Miyagun malamai, miyagun malamai su ne waɗanda suka sa shi ya dinga cire kuɗi mai yawa akan me? Akan abin da ya shafi wato ainihin harka ta maulidi. Yakan cire kuɗi mai yawa, ya cire kuɗi mai yawa ya bayar. To shine sai malam yake yin ishara, yace haka aka dinga gabatar da waɗannan mauludai a garin Irbil da Baghdad da Musal. Haka aka dinga yi. Waɗanda suke zuwa wajen mauludin akwai malamai da yawa daga cikin malaman fikihu da malaman sufaye wal wa'az da masu wa'azi. To akan zo wajen ayi waƙoƙi. Wala yazaluna tawassaluna min shahril Muharram ila awaili rabi'il awwal. Tun daga al-Muharram sukan fara suna irin wannan abu har aje Rabi'il Awwal suna yi. Wa kana ya'malu maulud sana fi samanin Rabi'il Awwal. Yace amma sai dai su suna yin taron mauludin su ne a ranar 8 ga watan Rabi'il Awwal, saboda su suna da fahimtar an aifi manzo Allah 8 ga watan Rabi'ul Awwal ne, ba 12 ga watan Rabi'ul Awwal ba. Kaji abin da tarihi ya biyo. Wa'anda fa suka fara mauludin da farko farko suna yi ranar 17 ne da ranar 8, ko kuma yau ranar yaushe kuke yi? 12. To tun daga nan da ka gane abun bai da asali. To amma ranar Idi, tun da aka fara Idi a duniya, Idi tun daga lokacin manzon Allah, idin azumi da idin lahiya, ya canja rana? Ya canja ba. Ranan ne dai, wannan ranan ne, wannan ranan ne, wannan ranan ne. Yace